Auren Bauta, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da masu suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Auren Bauta, littafi na uku. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda amarya Badi'a ta tare lafiya. To akwai wani al'ada da suke yi a gidan inda duk wacce ta shigo idan ta yi sati 2 za ta yi girki, duk a haɗu a babban falon gidan gabaki ɗaya su ci girkin amarya. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yayin da ni kuma na dakata a wurin kar in kawo muku gulma. Yanzu kuma mun dawo, amma ba gulma zan kawo muku ba, labarin ne zan kawo muku a littafi na uku, don kar ku ce kun san gulma fa babu kyau, saboda haka ba amfani in kawo muku gulma. Kamar yadda na faɗa muku, littafin ya samu rubutu daga kawai dai mu wuce kai tsaye na uku, za ku ji labarin yadda ya kasance. To ita ma ɓangaren amarya Badi'a, Momi ta aika mata da wannan saƙon cewa za ta yi girki. Hankalin Badi'a ne ya tashi, domin ita tunda take da tafasar ruwan zafi ma bata san ya ake ba, ballantana wani girki. Bata jima ba kuma bata ji komai ba, ta kira Sabit ta faɗa masa ita fa bata iya girki ba. Sam Sabit bai ji komai ba. Ai ba lalle ne ma a ce mace dole sai ta iya girki ba. Shi wannan ma fakarin magana da ake cewa "women belong to the kitchen", sam bai yarda da ita ba. Ta ya ma za ta iya a ce wai duk namiji bai iya girki ba? Ba komai ba, kuma wai mace idan ma bata iya ba sai ya zama tashin hankali, tunda idan namiji bai iya ba ba tashin hankali ba, ai wannan ba wani abu ba ne. Shi zai nuna wa duniya cewa matarsa bata iya girki ba, kuma ba wani abu ba ne, kawai dai ra'ayi ne, kuma da ita kaɗai zai zauna har iyakacin rayuwarsa, har illa ma masha Allah, a haka zai yi rayuwarsa, babu wata ƙarin da zai wai ya auro wata mace. Waya ya ɗauka ya kira mominsa, ringing ɗaya ta ɗauka. "Yau matarka ce da girki, da fatan dai ka bata kuɗin da za ta yi cefane." "Mummy, dama abin da yasa na kira ki kenan ba gaskiya fa Badiya bata iya girki ba, kuma ni dama fa ban damu da a ce wai lalle sai mace ta iya girki ba, don haka a cire ta a cikin wannan tsarin. Waɗannan su suka saba girkin su, su ci gaba da yi, don matata dai bata iya girki ba, kuma ni ma na yi supporting ɗinta. Ai ba dole ne mace mai sai ta iya girki dole dole ba." Momi mamaki ne ya kama ta har ma ta kasa cewa komai. Har Sabit ɗin ya kashe wayar, wai wai matar shi bata iya girki ba. Kawai wallahi wai wai bata iya girki ba, saboda haka a cire ta. Kaji yaron nan, nufinta abincin masu aiki ɗanta zai rinka ce kenan, ko me matar take nufi? Mita ta dinga yi har ta gaji ta yi shiru don kanta ita kaɗai, babu mai lallashinta. Takan ji takaicin rashin haihuwar ya mace da bata yi ba, don wani lokacin ‘ya'ya mata ma daɗi gare su, barin ma irin wannan lokaci da tana da mace da ba sai ta saka a yi maganin wannan yarinya ba, ko kuma a koya mata girkin kawai ba. Kuma gashi ikon Allah, dukkanin ma ‘ya'yanta guda uku da suke, dukkan ‘ya'yanta guda uku da suke da aure, babu ma mai ‘ya mace. Duk jikokin nata masu ma maza ne. Kullum burinta Allah ya ba wa ‘ya'yanta ‘ya'ya mata, lalle kam dan za ta tsaya ta tarbiyyantar da yaran da kanta. Momi ta rasa yadda za ta yi da sabbin, gashi kuma kowa yana sa ran girkin matar Sabit, gashi shi kuma ya kira ya ce ba za ta yi girki ba. Ita ba wannan ne ma fi damunta ba, tun da yarinyar nan Asma'u mara fara'a ta tafi, abincin gidan kamar ma cusa shi take, san ma ba ta jin daɗin sa. Juyi ta dinga yi akan gado tana ƙarawa, ta juya nan ta juya nan. A ƙarshe ta tashi ta ɗauki landline na gidanta ta kira kicin, ta shaida musu su yi musu dinner gaba ɗaya gidan. Abun ya ba ma'aikatan mamaki, saboda da safe ta kira ta ce kar su yi, amma kuma yanzu ta kira ta ce su yi. Sai da yamma ta yi, kowa ya dawo daga aiki, duk an hallara wajen cin abinci, za a fara ci sai Momi ta ama to amaryar Sabit dai bata iya girki ba, kuma mijinta ya ɗaure mata gindi ya ce shi ba komai, ba lallai ne sai mace ta iya girki ba sannan zai zauna da ita, shi a'a, ko bata iya girki ba yana son matarsa haka. Haka ne, mu ma kowace mace ba kowace mace aka yi ta domin kicin ba. Maganar nan ta yi bala'in bata wa Momi rai, inda ta kai masa rara. "To daga yau sai ku dinga cin abinci a fat ɗinku. In ku za ku ɗauka, bismillah, amma mun daina ciyar da ku." Babu yadda wanda ya kuma cewa komai. Momi ta so Daddy ya mara mata baya, amma sai ta ji yayi shiru. Dama shi mutum ne mai bin ra'ayin 'ya'yansa, baya bin ra'ayin matarsa. Sai da suka gama cin abincin ne sannan momin ta kuma nanata musu akan su nemi mai ciyar da su, don ta tsame su daga waɗanda za ta dinga ciyarwa. Ko a jikinsu, daga Badiyar har Sabit ɗin suka kama hanyar fat ɗinsu.
Kashe gari Badi'a ta kira mamanta ta faɗa mata abin da yake faruwa da kuma hukuncin da suka ɗauka na ɗaukan cook. Maman Badi'a ta sha alwashin sai ta nemo musu cook ɗin da ita kanta momin ma a wajensu za ta dinga cin abinci, ko kuma mu ce a wajensu za ta dinga zuwa kwaɗayi. Cikin hukuncin Allah aka samo musu wata Agnes. Krista ce, amma tsohuwar cook ce, abincinta da daɗi kasancewarta ta daɗe tana yin aikin. Kafin su tashi da safe ta haɗa musu breakfast, haka ma kafin su dawo da yamma ta ajiye musu lunch. Haka ma dinner akan lokaci. Wannan ne kwantar da hankalin ma'auratan, ya kasance babu abin da suke daga aikin soyayya sai soyayya, soyayya da ake yi irin soyayyan da ake abincin ɗin nan na wancan abin da ake shi ɗin. Ana haka, ana haka, Badi'a ta samu ciki mai shegen laulayin tsiya, ga miyau, ga shegen kwaɗayi. Sannan ran nan da sassafe tana tashi zaka ji tana cewa wai za ta ci alale. Idan haka sai Sabir ya sauko ƙasa don ya gaya wa Agnes ta mata alale. Me zai gani? Agnes ce a kicin, hannunta a hammata, sai faman susawa take yi. Tana gamawa ta saka shi a hanci ta shinshina, yana gani yadda ta ɓata rai, daga dukkanin alamuwa bata ji daɗin warin da hammatan nata take haɗawa ba. Sannan babu wanke hannu, kawai ta koma kicin ta ci gaba da girkinta. Jin shi yayi kamar ma zai yi amai, tunanin girkinta da ya dinga ci a baya ya fara yi. Ji yayi ma gaba ɗaya zuciyar shi na tashi. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana zuwa ya gaya wa Badiya abin da ya gani kai tsaye. Ai kuwa ita ma sai amai, nan inda take ta fara amai babu ƙaƙƙautawa. Abu 10 da 20 ya biya haɗo yawar masabir yawa. Shi ji yayi gaba ɗaya aikin ga aman nan shi ma yana ji, dan babu komai a cikin sai ruwan da ta sha, kuma gashi ta kwarar da ruwan gaba ɗaya, shi ma kuma gashi yana ji. Badi'a da kanta ta kori Agnes, sannan ta kira mamanta akan a nema musu wata sabuwar cook ɗin. Ko da mamanta ma ta tambaye ta menene Agnes ɗin ta musu, ta faɗa mata abin da Sabit ɗin ya faɗa mata. Ita kanta maman nata ta koka da wannan abu, inda ta yi mata alkawarin sake nema mata mai aiki. To fa aiki ya dawo, aiki ya dawo, Aiki ya dawo Sabi sabo ya je aiki, a hanyar shi ta dawowa ya dawowa dole ya tsaya da sauran ya sai musu abinci kafin ya dawo gida. Wani lokacin in ya makara sai dai ya kira Badiya ta siya musu. Haka suka dinga juran sayan abincin, suna shiga wannan restaurant din su fita su shiga wancan din su shiga su fita wannan su shiga, aikin su kenan. Rannan sai ya kama ranar da Badi'a za ta siyo abincin ne, amma sai ta manta Sabir ya dawo gida a gaji yake ga yunwa. Ko da ya tambayi abincin sai ta ce masa, ba ka ce ba kai ne da siyowa yau ba? Ran shi ne ya ɓaci don abun nata ma kamar da rainin wayo. So nawa ne zan siyo? Jiya ba ni ne na siyo ba? Ya faɗa ran shaɓace. Ɗan kafaɗarta ta yi alamar bata damu ba. Na ma manta, na ɗauka kai ne yau ɗin ma. Ran shi ne ya ƙara ɓaci, wato ita ma san ma bata ma san laifinta ba ko? Nan da nan ya hau masifa, inda ita ma ta biye masa suka fara yin bala'i, aka fara masifa akan so abinci, yau kai ne da sowanka, gobe shine da sowansa, kamar yan kai abincin noziri. Wannan shine faɗan mu mai girma na farko tun auren su, amma sun yi faɗa kamar ma babu gobe. Daga ƙarshe kowa ya yi zuciya ya kama hanyar ɗakin shi. Ba za a kwana tare ba yau, an fasa haɗa daren ma, ba za a kwanta a gado ɗaya ba. Badi'a ta ya fara bata rai gaba ɗaya. Sabil bai sani ba sai da safe da ya fito ya ganta a falo da akwati. A daren Badi'a ta yi ɓari. Sabil bai sani ba sai da safe da ya fito ya ganta a falo da akwati tana ta ja ita za ta tafi gidansu, kamar ya share ta sai kuma ya tambaye ta, ina za ki da akwatunan na haka? Gidanmu zan koma, tun da wanda ya ajiye ni bai damu da ni ba, har na yi miscarriage bai sani ba, wallahi ni kan a'a. Kalmar miscarriage ce kawai ta dawo da shi daga tunanin da yake. What? Me kika ce? Ya faɗa yana ƙara matsawa kusa da ta cike da tashin hankali. Maimaita masa, maimaita masa ta yi ta yi ɓari. Jikin shi har rawa yake yi sunkuce ta sai mota, yana ta'adda Allah ya sa ba gaskiya ba ne, cikin da ya kwalla farai da shi za a ce wani wai ciki ya zube. Gudu kawai yake falfalawa domin sun zuwa asibiti, sai da Badi'a ta yi masa magana ma akan ya rage gudun, sannan ya rage. Burin shi su je asibiti a ce bai zube ba cikin, kawai shine burinsa. Cikin ikon Allah suka isa asibitin da Badi'a ake awo, suka shiga wajen ganin doctor. Binciken farko ya nuna babu ciki.
Sabit kamar ya hauka a rayuwar shi yana son yara, barin ma a ce yadda Badi ake da kyan nan a haɗa da nashi, ai Allah ne kaɗai ya san irin kyakkyawan 'ya'yan da za su haifa. Hankalin shi ne ya tashi sosai, inda ya duk ya biya tsaga ya tsangwami kanshi, don shi a tunaninsa faɗan da suka yi jiya ne ya zubar mata da ciki, akan mai ma za su yi faɗa har ya je zubar mata da ciki, wannan ma ai laifinsa ne. Badi a san hankalinta bai wani tashi ba kamar ma yadda Sabit ɗin ya tashi nashi hankalin. Daga ƙarshe ma sai ita ce ta koma tana lallashinsa saboda ta kalli abin nashi ya wuce gona da tunaninta. Haba haba SD, kar ma ka damu, insha Allah we will try again. Kuma cikin bai fa wuce wata 2 ba fa. Only. Kin kuwa san yadda na ɗaura raina akan cikin nan, wallahi na ji nake yi kamar ma fault ɗina ne ba mu yi faɗa ba. Da ƙila ma cikin ba zai zube ba. Ya faɗa alamar ma tausayi a tattare da shi don gaba ki ya rikice. Lallashinsa ta dinga yi, bayan an ba su magani an sallame su, sai ta saka rigima ita fa gida zai kai ta har ta warke. Ba haka ya so ba, ya ce ta dawo gidansa kawai ta yi jinya, amma ganin bata da lafiya shikenan komai kawai ya hanyar gidan nasu bai ba tare da ya nuna mata ba a yadda yake da so ba. Yana ji yana gani ya kai Badi a gidansu ya baro ta a can don ta samu ta dan huta kuma ta samu sauƙi. Ko da ya dawo gida ma ya faɗa momi abin da ya same ta, kasancewar momin ma bata sani ba. Sai momin ta jajanta masa sannan ta yi masa korafin zuwan Badi a gida. Kyakkyaɓe mata fuska yayi kamar ma zai kuka akan wannan magana. Wannan ne yasa ta ja bakinta ta yi shiru ita ma, tunda ta kalli alamar da gangan yayi kuma babu ruwansa babu ruwanta, tunda shine zai cutu in bata kusa da shi din, matsalarsa ce wannan. Sai da Badi'an ta yi wata guda a gida sannan ta dawo, shi ma sai da Sabit din yayi ta Safa da Marwa yana roƙonta sannan ta dawo. A wannan karan ma da sabuwar cook ɗin su ta zo mai suna Kulu. To ita matsalar Kulu bata iya kowane abinci ba sai tuwo da dai dangin na gargajiya ba irin bayan kuma su Sabit 'yan zamani ne ba ruwansu da tuwo, su dai kawai abinci na jagwal-jagwal na 'yan ɗas-ɗas. Wannan dalilin ne yasa Kulu ba ta daɗe ba suka sallame ta, suka koma take away daga sauran kamar yadda suka bari a baya. Duk abin da ke faruwa a faɗin Sabit momi tana sane, ta ƙyale shi ne kawai don ta ga iya gudun ruwansa. Aka ci gaba da yin take away har Allah ya kuma haɗa su da wata sabuwar cook ɗin. Ita kuma sata duk abin da ta gani ta ɗauka ta ɓoye, da ta ga lokacin da mutane ba sa nan sun fice a gidan sai ta fitar shi. Rannan sai ta ɗauki agogon Sabi ya ajiye a kan dining table yana breakfast, kawai ya shiga ɗaki ya fita ya nemi agogo ya rasa. Tun yana neman shi kaɗai har Badi amma ta je suka shiga nema a tare. Abu kamar wasa agogo ya kafa ya gudu abun sa ya fita, ina kallon sa ya fita ya ruga. San ba su kawo ita ta ɗauka ba don har da ita ake nema. Sai Badi a ce kamar an ce ta ɗaga ido ki kalle ta. Sai kawai ta ga gefen zaninta ya yi wani ƙulli. Tambayar ta yi, "Ke, me a jikinki haka?" Nan da nan jikin yarinya ya fara rawa, rawa, rawa. Badi'a kuwa ta kwaci meta, ta kwance mata zane sai ga agogo. Shi dai Sabit tun da ya ɗauki agogon sai ya fice ya bar su inda Badi'ar ke ta ɗura mata zagi, tana zaginta tana ɗuɗɗura mata. Daga nan ita ma ta kore ta. Abin da ya fara isar Sabit, wai duk masu girkin aka samo musu sai sun samu matsala ne, me yasa ma ba za su samu cook ɗaya ba? Allah dai kyauta. Amma a ce yara ga baki ɗaya kowace in an kawo sai an samu damuwa da ita. Kuma ma neman cook ɗin suka yi inda aka kawo musu wata. Saboda haka yanzu fa abun nan ya fara isan Sabit, wai duk masu girkin aka kamo sai an samu damuwa. To yanzu ma kuma neman wata cook ɗin suka yi inda aka kawo musu wata tibi. Kana ganin ta kaga rashin tsafta, har wani tashi take don tsabar tsamin da ke fita daga jikinta. Sabit sam hankalinsa bai kwanta da ita ba don shi mutum ne mai shegen ƙyanƙyami, don haka ko ta yi ma abincin bai yi ba, balantana ma har ya fara ya samu raɓe-raɓe. Yau shine cin abinci a nan, gobe a can, haka yayi kama rayuwarsa. A maimakon shi da yake da mata a gan shi ya murmuce, sam sai ma wani ramewa yake yi, ya zama ba zai rame ba, sam baya samun kulawa to ta ɓangaren cin abinci, balle ma kyakkyawan kulawa daga matarsa a ɓangaren wancan abun. Wancan abun din ma an je ba cikin farin ciki ake abun nan din ba da abun nan din. Sun tashi da safe sun fice gaba ɗaya, idan sun dawo da yamma kowannensu a gajiye yake, don Kowa ma ta kai ta kai kawai yake, balle ma Badiya ita bata ma san wani wahala da wani wai balle balantana wani mijinta ne wai ba yaro ba ne zai iya kula da kanshi ma, balantana ta yi tunanin ma sai ta kula da shi, ai wannan ma ba huruminta ba ne a yadda fa ita ta ɗauka kenan. Tun momi na ɗauke kai har ma abun ya zo ya fara damunta, ta kasa shiru. Kun san tsakanin ɗa da mahaifi, balle kuma momi mai shegin son yaya. Don haka rannan da ya shigo da safe gaishe ta, sai ta gabatar masa da abinci, bai ci komai ba, ya zauna ya cika cikin shi kamar wanda ake wa horon yunwa. Yanzu sabida rayuwar da ka ɗaukar wa kanka, fi sabilillahi kenan, har yunwa fa kake zama da shi, fi sabilillahi kaga ya dace? Ba za ka zauna ka faɗa wa matar nakan nan gaskiya ba, ta tashi ta zama mace ta iya girki don ka dinga ci, amma sai ka dinga daurewa kana ɗaurewa ƙarya gindi. Kullum kai kenan zama da yunwa, wai kai a matsayin mai nema mai mata. Haba haba, to me amfanin auren kenan? Ta ɗauka zai tanka ko zai kare matarsa, sai ta ji yayi shiru, yana gama ci sai miƙe. "Momi, don Allah ki nema mana cook mai tsafta wacce za ta dinga mana girki." Yana gama faɗar haka ya ficewarsa. Maganar ta yi matuƙar ƙona wa momi rai, wato ma har yanzu shi bai daddara ba ko tana ma gaya masa ga yadda abubuwa suke faruwa, amma shi wai damuwarsa ma a nema musu cook ko. Duk a tunanin Sabit momin za ta nemo musu cook, amma sai ya ji shiru kamar ma an shuka dusa, don haka sai ya yanke hukuncin tunkararta ya tambaye ta. Ai kuwa yana kawo mata zancen cook ɗin, ta rufe idonta ta yi ta masa tatas, ta yi masa wankin babban burgo, sannan ta kore shi jikin shi ba gabaki da sabule, haka ya fita daga fat ɗin nata. Shi san ma ya kasa gane momin, to ma menene don matar bata iya girki ba? Ai shi bai ga wani abu ba, a ce wai mace bata iya girki ba, to sai me? Shi wai a ce wai wacce ta iya girki, shi san ma abin ma baya birge shi. Ko ya ga abokansa suna kura matansu sun iya girki, shi tausayin matan ma yake ji, wai gani yake ma kamar ma an tauye wa matar ka hakkinta ne. Ya za a yi ka auri mace kuma ka tura ta kwata-kwata? Wannan ma tauye hakki ne ai. Don haka insha Allah shi zai ci gaba da neman cook har su dace, amma Badi'ar safara tas da ita gagayu ga a kicin, ai abubuwa ba zai haɗu ba ai wallahi. A ashi kan bai amince ba ta shiga kicin. Bayan kwana 2 sai momin ta tashi da zazzaɓi mai zafi, inda aka kai ta asibiti. Kayan test ɗin da aka kai mata sai aka gano damuwa da kuma rashin bacci yake damun momi. Haka 'ya'yan suka tasa ta a gaba suka yi ta mata faɗan wai meye ne ta rasa a rayuwa. Aka bata magani aka sallame ta daga asibiti. Ko da ta dawo ma gida sai ta kasa cin komai, duk abin da aka bata sai ta ce ita ba za ta iya ci ba. Haka suka yi da ita har ma ta kwana bata ci komai ba, ciwo kuma sai ƙara gaba yake yana cinta. Kashi gari tana tashi sai ta ji sha'awar wani pepper soup da Asma'u ta taɓa yi lokacin zamanta da bikin a bikin Sabit. Don haka sai ta faɗa wa Sabit akan ya je ya saya mata a restaurant ɗinsu. Bai wani ɓata lokaci ba ya karɓi adres ɗin restaurant ɗin Hajiya Munira. Yana zuwa ya ci karo da Hajiya Munira, ashe ma mominta ta kira ta faɗa mata har ta sa Asma'un ta ɗaura wannan abun. Don haka bai daɗe ba ya karɓo ya taho. Ko da ya kawo, yadda ya ga momi tana shan pepper soup ɗin ne ya saka shi ma ɗan zubawa shi ma dan ya gwada ya ji me a ciki. Ai kuwa daga ƙarshe ta ya shanye, har momin na cewa ya bar mata na anjima. Sai a lokacin ta ya faɗa mata ai ya shanye. Ai yarinyar ce ta iya girki, ga ƙanƙanta amma girkinta ko babban aiki ne shi. Shi dai Sabit dan santi ko tanka ma bai ba, ballantan har ya fara magana. Tun daga lokacin ya zama daily customer na restaurant ɗin, kuma yana zuwa zai ce a sa yarinyar da momi take son girkinta ta yi masa. Tun daga lokacin ya kasance kullum shi yake zuwa yana yi musu oda shi da Badi'a a wannan restaurant. Bayan ya ci abincin ko ina sai da baya cin abincin yanzu na ko ina sai na restaurant ɗin, da safe da rana da yamma, kullum yana kan hanya. Rannan sai ya je da safe wurin momin, tana zaune ta gama breakfast, ta yi masa tayi sai ya ƙi ci. Gyara zama ya sannan ya fara koro mata bayani. "Momi, tun da muna neman cook, me zai hana ki je restaurant ɗin nan ki ce su ba mu cook ɗaya ta dinga mana girki? Wallahi kullum na fita daga gidan sai na je can na ci abincin. Kuma idan aka taso haka ma har na fara gajiya ni kan." Ta bi bakin momin ta yi sannan ta ce, Yo me kake son in yi maka? Tunda kai ka riga da ka yadda matarka ba matar kicin bace, ai sai ka je ka ta muku oda din, tana zaune ba abin da take yi. Ta faɗa tana miƙewa don barin wajen saboda ranta ya fara ɓaci. Binta yayi yana mata wani magiya tare da faɗa mata irin wahalar da yake sha wajen yin oda ɗin abinci kullum. Buris ta yi da shi kamar ma bata ji ba, duk da dai abin da ya faɗa mata ɗin ya taɓa mata zuciya sosai, amma saboda tana son ya gane kuskurensa sai ta yi kamar ma bata san yana yi ba. Magiya ya ci gaba da yi mata kamar zai yi kuka. Kun san tsakanin ɗa da mahaifi, ai kuwa nan da nan zuciyarta ta tsinke inda ta yi masa alkawarin zuwa da yamma. Munna ya yi mata sosai har da bata kuɗi wai ko za ta buƙaci wani payment a take, kuma ya bata cash. Tausayinsa ne ya kama ta, oh Allah, Allah bai haɗa shi da mace da ta san darajar aure ba, ga shegen ra'ayin shi na 'yan boko, ta faɗa tana mita ita kaɗai. Sai bayan la'asar sannan momin ta saka direba ya kai ta wajen Hajiya Munira don ta gabatar mata da buƙatar ta na son karɓar Asama a matsayin cook. Kasancewar momin ta nuna wa Hajiya Munira 'ya'yan banki ya sa maganganun nasu ba su yi wani tsawo ba. Hajiya Munira ta yadda za ta ba ma momin Asma'u inda za a dinga ba Hajiya Munira kuɗin aikin nata. Asma'u bata san hawa bata san sauka ba, kawai sai ce mata aka yi ta haɗo kayanta. Ta ɗauka Azore za ta koma, har ta fara jin babu daɗi. Ko da suka fita ta ci karo da momi, sai ta ƙara haɗe wannan fuskar tata da san ma ba ta fara'a. Momi tana hango ta ta saki murmushi duk da dai ta san Asma'u ranta haɗe yake. Wai ni Hajiya Munira, yarinyar nan ba ta da fara'a, me yake faruwa ne? Momi ta tambayi Hajiya Munira, dariya kawai Hajiyan ta yi bata tanka mata ba, don ita ma bata taɓa ganin murmushinta ba balle ma dariya. Babu bayanin da Hajiyan ta yi wa Asma'u, kawai dai ta ce mata za ki koma gidan Hajiya ki dinga musu girki. Ƙara haɗe gidan sama ta yi da na ƙasa. Wai me yasa mutanen nan ma suke son mai da ni ne wata mara galihu? Daga ni ce, sai ni ce, ni ce nan, ni ce nan, ni ce yin kaza, ni ce yin wannan, haba dan Allah. Ganin bata tanka musu ba ya sa momin ta miƙe. To Hajiya, mu dai mun tafi, fatan mu dai Allah ya ba mu damar riƙe wannan damar. To Hajiya na gode, ai Asma'u bata da matsala sam, ba za ki ji tana cece ku ce ma da wani ba, magana ma bata dame ta ba balle kuma faɗa. Ai ba sai kin faɗa ba daga ganin yanayinta. Suka yi sallama sannan suka kama hanyar gida. Ko da suka isa gida sai momin ta saka aka bata tsohon ɗaki da ta zauna lokacin biki, sannan momin ta yi mata bayanin yadda take son abincin ya dinga kasancewa. Tun daga lokacin Asama ta fara girki a gidan, breakfast, lunch, dinner, kullum ba fashi. Da farko daga momi sai ɓangaren Sabit kawai take wa abinci, amma daga ragowar 'ya'yan suka gano daɗin abincinta na sabuwar cook ɗin suka dinga su ma kawai sai suka sauke tukunya suka ce fato ga abincin nasu gabaki ɗaya. Tun daga lokacin duk abincin gidan Asma'u ce take yi, kowa ya saba da cin daddaɗan girkinta mai sanya mutum nishaɗi da santi. Kafin ka ce me wannan sabbin ya murmure, Sabit ɗin nan ya murmure ya zama mutum, ya yi yar ƙiba, ya yi fresh da shi abin shi kamar ma ba shi ba. Wannan abun ya sa kullum momin take godewa Allah da ya haɗa ta da Asma'u a matsayin cook ɗinsu. Ba Sabit ba, gaba ɗaya yaran duk sun saba da wannan girkin da baiwar Allah nan take yi, san babu wanda ya taɓa sawa a ransa cewar wata rana za ta bar gidan. Kun ji ɗan adam fa, ya ma manta da cewa ita mace ce za ta yi aure. To, saboda haka, bayan shekara 2 lokacin ne ma na ɗan fara saka hula da jumper. Ba abin da ya canza a rayuwar gidan su Sabit sai lalacewar matan gidan. Yau lalacewar mana, dan yanzu kowace ta kasance ta sakankance da Asma'u, duk wani abu da suke so daga sun ɗaga waya sun kira kicin sun faɗa, nan da nan za a kawo musu. Ta ɓangaren Sabir kuwa sau biyu badi ana kuma samun ciki na zubewa, inda daga ƙarshe aka gano cewar in dai har suna son ciki ya zauna a marar Badi'a sai dai ta samu cikin a yi mata ɗaurin mahaifa. Ga Sabit da shegen son yaya, duk inda ya ga ɗa sai ya ɗauke shi, barin ma a ce ɗan fari ne. Shi dai yana son mutum fari, duk munin farin mutum baya gani. Haka zalika duk kayan baƙin mutum Sabit baya gani sai ya ce
Baƙin mutum Sabit baya gani sai dai ya ce eke shi wai baƙin nan yake ƙare masa ganin kyan, sai ya ji Ana ta cewa wai black beauty, black beauty, amma fa shi san ma bai taɓa sanin ma mai kyau a baki ba. Har musu suke da abokansa, musamman ma masu baƙaƙen mata, akan baki ma yana da nashi kyan, amma fa Sabit san ma bai gane wannan karatun ba. Shi dai in kai baki ne to kawai dai kallon muni yake maka. Duk da dai yana da son yara, amma fa baya son baki, baya son ya haifi bakin ɗashi, baya son shi da matarsa su haifi baka. Allah ya haɗa ta ne da matsalar mahaihuwa inda suke ta fafutuka har yanzu ma a wannan halin suke, inda Sabir ya biya musu umra suka kama hanyar ƙasa don su roƙi haihuwa. Ita ba dai a san ma abin bai dame ta ba, dama can ita ba ce ɗayan fasin bace, ita ba mace bace mai son yara, don haka abun ko a ƙarƙashin takalmin kafar ta wai rashin haihuwar san ma bai dame ta ba. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura sai mu wuce cikin labarin kai tsaye. Mummy tana zaune rannan da yamma sai ga Hajiya Munira, san ma momin bata kawo komai ba. Suka zauna suka gaisa, sai Hajiya Munira ta ce, "Hajiya, takakkiya fa ne, wallahi iyayen Asma sun ce a dawo da ita lokacin aure yayi." Momi ji ta kamar ma Hajiya Muniran ta soke ta, ita san ma bata taba kawowa cewar wai Asma'u za ta yi aure ba. Ta ma gama sakankan cewa ka ji fasan kai. Gyara zaman ta yi don wannan magana ce ma da za a yi ta sosai Asma'u za ta tafi. Bayan sun gama sakin jiki da girkinta, ai da sake gaskiya. Hajiya Munira, ya baki taba min wannan maganar ba sai yau, in ji Momi. Yo Hajiya, sai na gaya miki, ai ke ma kin san mace ce kuma wata rana dole ne ta yi aure, ko ba haka ba? Shiru Momi ta yi don kuwa zancen Hajiya Munira gaskiya ne. Tattaunawa suka shiga inda daga ƙarshe ne aka yanke hukunci Momi za ta nema mata miji a cikin ma'aikatan gidan, tunda ko ta je can ma sai Allah ya haɗa ta da mijin. A haka dai suka yi sallama akan idan Momin ta samo mata mijin za ta kira Hajiya Munira. Momin ta tara ma'aikatan maza sannan ta musu albishir akwai yarinyar da take son aurawa a cikinsu, ko akwai mai so? Kar ku damu, sadaki da kayan aure duk ni zan yi. Kusan mutane biyar suka amsa suna so, amma tun da Momin ta ambaci sunan Asma'u sai kowa ya janye. Momi ba yadda bata yi da ma'aikatan ba, amma kowa sai ya ƙi, kowa sai ya dinga kawo uzurinsa. Wa zai auri wata Asma'u, ga baki ga rashin fara'a, in ji direba. Babu yadda Momin bata yi ba, amma fafur suka ƙi, haka ta sallame su suka watse. Duk wannan abin da ake yi Asma'u ba ta san ma wainar da ake toyawa ba. Hankalin Momi ne ya kuma tashi don duk yadda ta ɗauki abun to ya wuce nan. Shawara ce ta faɗo mata sai ta fara daga kan 'ya'yanta ko akwai wanda zai auri Asma'un, in ya so sai ta zauna a matsayin cook ɗin, daga baya ma idan ta girma ta mallaki hankalinta a san yadda za a yi. Bayan duk sun taru amma banda Sabir wanda yake ƙasa mai tsarki shi da matarsa, Momi ta gabatar musu da magana da kuma hukuncin da ta yanke na ɗaya daga cikinsu ya aure ta, in ya so daga baya a san abin da ya kamata, amma yanzu wannan shine kawai shawara. Shiru suka yi, kowannensu na jimamin wannan al'amari. Wa yake son ya samu aure ya aure Asma'u? Babban ɗanta ta fara tunawa, Ismail, me kake tunani akai? Gaskiya Momi, ba zan aure ta ba, saboda kwanan nan zan sake aure, yar Maiduguri ce, magabata kawai zan gabatar a fara shirye-shirye. Aka koma kan na biyu Suleiman, shi ma ya kawo uzurinsa. Mami tana kallon Muktar ɗanta na uku ya ce, a gaskiya ba zan iya ba, mata na ma sun iya girki. To fa, abu ya faru, haɗuwar Momi da yaranta. Yanzu duk cikin ku babu wanda zai auri yarinyar nan na wani lokaci haka, ku ne fa masu son yarinyar nan kar ta tafi fa, yanzu kenan abin da kuke so ku nuna kenan ta tafi? A banza a wofi, ta faɗa ran ta ɓace. Kowanne su ɗauke kansa yayi. Momin ta dinga faɗa kamar mata a ribaki, dukkansu suka tuƙe baki ba wanda ya ce kowai, sai Suleiman ya ce, Momi, ai mu mun manta ma matanmu sun iya girki fa, ɗan autanki ne kawai matarsa bata iya girki ba, kuma yarinyar nan kamar ma saboda su ne take zaune, me zai hana ma ki aura masa ita? Dukkanin su suka amsa da haka ne kam, shi kaɗai ne ma mai mata ɗaya. Momi shiru ta yi, ta san halin Sabit da rigimarsa za ta iya lankwasa kowannensu, amma ban da shi, shi kan ba zai amince ba. Kun san halin Sabit, zan iya lankwasa ko, amma fa ban da Sabit, taurin kansa ya fi komai. Momi, ba sai a yi auren ba kafin nan ya dawo, sai dai kawai ya dawo ya tarar da amarya. Muktar ya faɗa yana da dariyar mugunta don ba ƙaramin rigima za a sha da Sabit ba idan ya dawo ya tarar da ya angwance ba tare da ya sani ba kuma da bakar mace. Babu yadda Momin ta iya, hakan dai ta ɗauki shawaran 'ya'yan nata, dole ne ta aura wa Sabit Asma'u kafin ya dawo, in ya so idan ya dawo a yi duk wacce wace ce da shi, ita dai ta riga da ta gama.
Bata ɓata lokaci ba ta je ta faɗa mijinta batun auren Sabit ɗin da Asma'u, amma bata faɗa masa dalilin auren ba. Daji sai ya ce, to shikenan, dama gobe ne za ni Kano ɗaurin aure, sai kawai mu ƙarasa can garin nasu yarinyar sai a ɗaura mata, tunda kin ce ya dawo, daga ya dawo kike son aiko? Mamin sai ta ji daɗin yadda sam daɗin ma bai yi tambayoyi akan auren ba. Aka gama shirye-shiryen auren, duk mutanen gidan suka ɗunguma sai Kano. Auren Sabit da Asma'u, har da Asma'u wacce sai a mota ma sannan momin take mata bayanin auren ta za a yi. Da yake da ƙuruciya a tattare da ita sai ta yadda. Lafiya suka isa Kano, suka sauka a hotel ɗin Tahir Guest Palace suka kwana. Kashe gari suka kama hanyar Azore. Kasancewar ba a san da zuwansu ba, don haka suna isa suka sauka a gidan mai garin na Fulanin. Suka gabatar da abun da ya kawo su, san ma mai garin bai gane Asma'un ba, sai da ta yi bayani sannan ya gano ta. Nan da nan ya sa ka kira kawun nan nata ya zo, shi ma aka gabatar masa da maganar auren. Momin ta yi mamaki da ta ji cewar ba su suka tura Hajiya Munira ba da maganar aure, suka ce musu su rabon da Hajiya Munira ma ta ba da kuɗin aikin yarinyar na Hassan manta. Ko kaɗan daɗin bai ji daɗin wannan abun ba, yarinyar tana aiki amma sam iyayenta ba sa samun ladan aikinta, sai da ya biya su kuɗi a madadin na aikatau ɗinta sannan suka kuma gabatar da auratayyansu, wato ƙudurinsu na auren Asma'u da suke so su haɗa da ɗansu. Babu wani ja'in ja wannan mahaifin Asma'u ya yadda, inda a take ne aka ɗaura auren Sabit da Asma'u akan sadaki mafi ƙanƙanta. Babba wan mahaifin Asma'u shi aka ba sadaki a matsayinsa na ubanta. Daga nan daɗin ya shiga rabon kuɗi. Mutanen gari sai tururuwa suke yi suna ƙara ƙaruwa kamar sallah, ana cewa ai an samu Asma'u ta je birni ta haɗu da mai kuɗi. Babbanta ya so su kwana, amma sai suka kawo masa uzurinsu za su koma ne, kasancewar kashe gari ake sa ran tasowar ango Sabit. Amma sai da suka ƙarasa gidan babban suka ga gidan sannan suka kama hanyar Kano, inda suka sauke daɗi a Kano sannan suka kama hanyar Abuja. Momi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha ganin ta mallaki Asma'u, yanzu Asma'u ta zama mallakinta kuma babu abin da zai raba ta da ita. Ni kuwa wannan al'amarin kan ya zai kasance ne? Lallai kan. Cikin hukuncin Allah Sabit da Badi'a suka dawo gida lafiya, sai da momin ta kwaɓi dukkan ‘'ya'yanta akan ha kar wanda ya faɗa masa maganar auren nan. Don haka ko ɗaya da ya sauka bai ma sani ba, hidimarsa kawai ya ci gaba da yi tare da kwasar girki wacce a yanzu take a matsayin matar shi bai sani ba. Ita ma momin ko da suka dawo ma bata ce Asma'un ta bar inda take ba, tunda auren dai kamar suna ne, don kawai Asma'un ta zauna a nan wajen su ne sa ka daura auren. Sai da suka huta sosai suka nutsu sannan momin ta kira shi da matarsa Badi'a da kuma Asma'u, dukkaninsu ta tara su a falo. Sabit da Badi'a da momi suna zaune akan kujera inda Asma'u take zaune a ƙasan kafet. Fuskan nan ta san babu annuri don kuwa ta san kiran menene. Sai bayan da kowa ya nutsu sannan momin ta ce, Sabit, bayan ka tafi matsala ta taso yadda dole ne a aurar da Asma'u, don haka sai na mata aure. Kallon momi, yo momi ina ruwana da aurenta, ai aiki aka ɗauke ta kuma ake biyan ta, idan za ta iya aikin da aurenta to ba shikenan ba, idan kuma ba za ta iya ba ta ƙara gaba, ai ba ita kaɗai ce ta iya girki ba, sai mu nemi wata ko? Ai kai ne mijin. Tsaf Sabit ya ji abin da momin ta ce, amma sai yake jin kamar ma kunnensa ne yake masa wani kuwa ne ko kuma jiri ne ko kuma diri ne, bai gane ba. Momi me kika ce? Ban ji ba. Bata maimaita ba face ta kawai yi masa shiru. Kamar na jikin ce ni ne mijin wannan abun ko? Ya faɗa yana nuna. Momi me kika ce? Kamar na jikin ce ni ne mijin wannan abun ko? Ya faɗa yana nuna Asma'u. Ashe ma ka ji, kuma wallahi da wasa ka sake ka furta mata kalmar saki, wallahi sai na yi mugun ɓata maka, wallahi sai ka ga ɓacin raina, tunda aurenka da Asma'u babu wanda zai taimaka sai kai. Sha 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 kawai. An ana ma magana sai ka rinka yin wani abu kamar ma wani wanda bai da hankali. Tunda da duk ƴan uwanka kowannen su yana da mace biyu, kai ma dole ka zauna. Akwai wacce ta iya girki amma kai kana zaune da ɗaya, ɗayar ma wacce bata san ma darajar aure ba, ballantana wani miji. Eh, ana faɗa maka magana an zaɓa ma abin da zai fishe ka, ka tsaya kana son kama mutane rashin kunya. Ta iya girki ne? Wannan ita ce wacce ta iya girki. Faɗa momin ta dinga ita inda take shiga ba ta nan take fita ba, tsafta san halin sa in ta masa laka laka fa sai ya watsa mata ƙasa ido, gunda ma ta yi masa ta ruwan zafi in ma ya so duk Kawai a biya kawai, duk abin da zai faru ya faru. Sabi shiru kawai yayi yana sauraren momin. Wannan shine wai a dake ka kuma ana ka kuka. Ita kuwa Badi'a tana zaune a gefe ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Wannan shine ga mari ga tsinka jaka. Ga kishiya ga kuma kushenta da momin take ta yi wai bata iya girki ba, sai kushe ta take tamkar wata wanda. Amma momi, duk a gidan nan a rasa wanda za a haɗa da wannan halittar sai ni? Ya faɗa ran shaɓace. Kalmar nan ta dake Asma sosai, wai halitta. Ɗagowa ta yi ta maka masa rara, sai ka ce ita ce ta yi ta ce tana son shi. Ai ko da ko maza sun ƙare a duniya ma a rage daga ita sai Sabit, ba za ta so shi ba, don ta fahimci ɗan rainin hankali ne ƙarshe. Momi, kin san tsari na na mace ɗaya, sannan kuma kin san ni ba mai son mu'amala ne da baƙin abu ba, balle ma wai a ce matata ce baka. Ya faɗa kalmar matata kamar wadda yake da kashi a baki. Gaskiya momi da sake, ya za a yi ma in shigo in kalli wannan baƙin abun a ɓangare na? Ai wannan ai ma sai ta saka ni in firgita cikin dare. In matsala bata sa zuciyata ta buga ba, wannan halitta zai saka ni. Ya faɗa yana ƙara nuna Asma'u cikin tsana. Asma'un iya kulewa ta kule ƙarshe, ita tunda take ma ba a taɓa ci mata mutunci kamar yadda Sabidi ya mata ba. Shin wai ma baƙin muni ne da shi? Ta tambaye kanta. Shi yasa fa ita tunda ta ji da wannan ɗan rainin hankalin za a haɗa ta, ta ji shi ma san ma bata ma san menene ba. Kasancewar ta bata da mafita yasa da ta yadda da lamarin, amma wallahi inda tana da hanyar da za ta bi ta rurrusa abun kar ya faru, da bai faru ba. Sabid ya ci gaba da kushe Asma kamar ma ba gobe, inda momin ta tsaya ta bar shi ya gama faɗin abun da yake son faɗa, sai da ya zage ta ta tas, sannan ya shiru yana huci. To in banda abun auta, ai na faɗa maka dalilin auren, ko ba haka ba? Kuma ba fa wani ne zai haɗa ka da Asma ba, tana can boys quarters tana aikin ta, kai kuma kana ɓangaren ta. Me ma zai hana haɗa ka da ita ne? Eh, kana ɓangaren ka tana nata. Da yanzu matarka ta iya girki shikenan fa. Kuma yanzu haka magana da nake gaya ma, matarka tana iya girki ko kuma komai da komai ya zama settling, shikenan sai a raba auren. Jin cewar akwai lokacin da auren zai expire ne kuma ya ga yadda tsarin auren yake na Asman ba za ta dinga zuwa ɓangaren Sabit ɗin ba, ya sa shi kwantar da hankalin shi. Ya kakkafa ya biya kakkafa Asma'u ya kakkafa ma Asma'un doka na in ta gan shi ta canza hanya, don baya son abin da zai haɗa shi da ita. Kuma baya son ya ci karo da mummunar fuskarta, sannan kar ya sake ya ga kafarta a ɓangarensa. Duk da aka gama maganar kowa ya san matsayinsa, sannan momi ta sallami kowa. San ma Badiya ba haka ta so ba, ta so a ce Sabir ya bijirewa momi, amma sai ta ga sabanin hakan. Ko da suka koma ɓangaren su sai faɗa, wai dama kila ya so auren ne ya sa shi ana faɗa masa ya hau borin kunya. In ba da gaske ba to mene ne kuma zai kama wani cewa wai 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 mutuwa dawo? Me yasa to ba zai sake ta ba? Ya yi mata bayani, ya yi mata rantsuwa, amma ina sam ta da kawai dai sai ya share ta yi wucewar sa ɗakin sa, shi ma ya je ji da abin da yake damun shi, don a halin da yake ciki ma ya fita damuwa, amma ita saboda tsabagen son zuciya irin nata ta danne. Har garin Allah ya waye, Sabid da Badi'a ba su daina fushi da junansu ba. Haka kowa ya shirya ya kama hanyar ofis cike da jin haushin ɗan uwan nasa. Sai da suka dawo, Badi'an ta ga san ma Sabid din bashi da niyyar lallashin ta kamar ma yadda yake mata a da idan sun yi faɗa, ya sa ta zuwa ta so ta tsara wanka da kwalliya irin wacce Sabid din yake so. Sai da aka yi sallar magariba ya dawo daga masallaci, ya zauna a falo yana kallon news, sannan ta fito tana karairaya da karairaya. Dago ido ya kalle ta sai ya ƙasa da kai. Ya sake ɗaga idonsa ya kalle ta, ya gagara ɗaga kansa. Badiya ta gama karantansa tsaf wani dai. Ta je har kusa da shi sannan ya riƙo hannunta ya zaunar da ita kan cinyarsa. Ya dai my only, wannan wankar ya yi fa, me zan biya ne? Ya tambaya yana kashe mata ido ɗaya. Fari ta yi da idonta wanda ya sha lashes na kanti. Haba SD, sai ka ce baka san matsalar da muke ciki yanzu ba na aurenka da wannan yarinya? Ta faɗa fuskarta kamar mai shirin kuka. Sabid jinta kawai yake, amma gaba ɗaya ma ta gama da shi. Yanzu dan Allah SD, na dace da zama kishiyar zama da kishiya? Kalle ni fa. Ta faɗa tana miƙewa tare da jujjuya jikinta gabansa ta yadda ma za ta ƙara rikita shi. Ulli, wannan salon naki yana ƙara rikita ni. Zo nan in ji ɗumin jikinki. Na yi missing ɗinki tun jiya kin ƙi. Wayo.
Ya faɗa yana kai hannunsa don ya jawo ta. Sulalewa ta yi ƙasa ta nesa da shi, inda shi kuma ya koma kan kujera ya zauna yana kallon ikon Allah. SD, kalle ni fa, so kake friends ɗina da ƴan uwana su yi min dariya, ka yi min kishiya. Haba dan Allah, ka san fa ina ta kurin ba za ka ƙara aure ba. Ta faɗa tana jujjuya jikinta ta yadda ma zai ƙara ƙare mata kallo. Sabid da yana zaune kamar ma mutum mutumi, sai kallon ikon Allah kawai yake. Walli, ki zo nan mu yi magana mana, zan fi ganewa. Ya faɗa yana mai niyyar kamo hannunta wanda ta miƙa masa, sannan ta taho wani kalan catwalking. Sai girgiza take yi, inda gaba haɗe ma duk wani lissafin Sabir ya gama kwancewa. Sun koyar da ita yi a bedroom ɗinsu. Tana kwance a kan gadonsu inda ta rufe jikinta da bed cover. A haka Sabit ɗin ya fito daga toilet ya same ta. Olli, na ɗauka fa za ki yi joining ɗina a toilet ne fa, ya faɗa yana goge kansa. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja sannan ta ce, SD, na gafa alamar kamar wannan auren da aka yi maka fa da saninka. Kana so ne fa, shi yasa san ma ba ka son mu samu mafita fa. Ajiye tawul ɗin yayi ya ƙaraso inda take zaunawa, ya kusa da ita ya je ya riƙe mata hannu sannan ya ce mata, haba Olliya, za ki dinga abu kamar ma baki san ni ba. Diya, kin san fa test ɗina, kin san komai da nake, kin san fa yarinyar nan gaba ɗayanta ma ba test ɗina ba ce. Mace mai kama da namiji, namijin ma kamar ɗan prison, me zan yi da ita? San ma bata da girly personality, kuma kin san na fi son mace mai komanta na mata ne, amma wannan kamar wani namiji fa haka fa nake ganin ta fa. Dan Allah ki karki ƙara kamin magananta. Badiya ta ji daɗin yadda ya kushe Asma'u, sai ta ƙara narkewa zanen ta ce, yanzu Izi, yaushe zaka sake ta? Diya, kin dai ji abin da mumin ta ce, sai kin iya girki, don haka sai ki dage ki koya ko? A firgice ta ƙwace hannunta daga jikin nasa, wanda hakan ya bar shi da sakin baki yana kallon ta galala. Hizzi, kana nufin kana goyon bayan in koyi girki kenan? Kuma ka san ni I am not a kitchen person. Rike ta ya ƙara yi. Na sani only. Amma kin ga abin da mumin ta ce, idan kin koyi girki shikenan mun huta, ni ma fa sai ki koya min, in ya so ma sai mu dinga yin sharing duty. Yau in kika yi girki, gobe sai in yi, kin ga mun huta da cin abincin da ba mu san tsaftar wanda ya ba ko? Ya dinga kamale ta yana rarrashin ta har ta yadda za ta fara koyon girki. Suka gama haɗa plan cewar a waje za ta je koyon girki. Ta yadda sai dan kawai dai momin ta ga ta iya girki, haba ai da ta ƙware da wannan 'yar iskar yarinyar ta yi waje da sakinta. Ai wallahi da ta ƙware wannan 'yar iskan yarinyar za ta yi waje sakinta kawai Sabi zai yi, ba sai ma an tsaya an yi abun nan ba, kuma wallahi ba za ta ƙara aiki a gidan nan ba. Hajiya Badiya ta je ta sayi fam a wani cooking class, za ta fara koyon girki. Ranar da ta fara zuwa ta ga yadda ake abinci kamar ta yi amai, babu abin da yake tayar mata da hankali kamar ma naman ɗanye. Tunda ta bar cooking ta ce ba za ta ƙara komawa ba saboda ba sa da tsafta. Sabi san bai damu ba, don haka sai kuma samo mata wani cooking class ɗin, shi ma duk san macar wai ba sa wanke nama ya fita tas suka ɗaurawa. Cikin wata ɗaya sun zagaye kusan dukkanin cooking class da suka samu da kuma suka sani, amma duk cikinsu babu wanda ya iya girki irin wanda Badi'an take son yi. Babu yadda ta iya, haka dai ta haƙura da koyon girki. Sabin ne ma ya dinga matsa mata a kanta kuma dubawa, ko da ta faɗa masa matsalar nan ƙyanƙyamin naman ma da ba sa wankewa, sai ya ƙara ce mata, me ma zai hana ki nemi wannan yarinyar ta koya miki? Kin ga ita ta ƙware, kuma daga gani ma tana kula da tsaftar abincinta. San Badiya bata yadda da wannan shawarar ba, ai ba da kai ne ma yarinyar, ai ma ba da kai ne ma da yarinyar da aka ɗaura ma aure da mijinta ita ce za ta koya mata girki, ai ta faɗi a ƙasa wallahi ba ta da nauyi. Ƙiri-ƙiri ta ce bata yadda ba, inda daga ƙarshe ma har ta kai su faɗa. Wai Sabir yanzu ya fara son Asma'u ne, shi yasa ma har ya fara cewa ta tafi gindin wurinta ta je ta koya mata abinci. Shi kuma ya dinga rantse-rantse mata abin da ba shi ya haɗa shi da ita ba. Ha, faɗa fa, faɗan gaske suka yi. Ganin Sabit ba shi da niyyar sakowa ne ya sa Badi a shiryawa domin zuwa wajen Asma'u koyon girki. Tirika shi koyon girki wajen kishiya, amma fa an faɗi babu nauyi. Asma'u tana zaune ta gama lunch kenan, duk an rarraba kowane ɓangare, tana shirin hutawa kenan, sai ta ji wata yarinya.
Asabe da ke aiki a kicin ɗin gidan ta shigo. Anti Asma'u, wani ji wannan farar matar mai iya yi ta ce ki je. Tsayawa ne ina tunanin wace farar mace ce, ko dai momi. Ai Asabe ta san momi kuma. Tashi ne na ɗauko hijabi na na fito, ina fitowa na ci karo da Badi'a, sai wani ya tsine fuska take yi kamar ma wacce ta ga kashi. Ke da a wannan ƙazamin wurin kike mana girki dama kina aiko mana da shi. Me amfanin ɗauko ki aiki? Ko ba biyan ki ake yi ba? Dan me ma yasa ma ba za ki dinga sakawa ana gyara wajen ba? Ta faɗa. Ƙarewa wajen kallo ne, babu abin da ya same shi, yanzu yanzu nan ma fa suka gama sharewa, amma in renin hankalin nan za ta wani cewa wai datti. Samun gefe ta kefe sanan ta cin, ki ɗauko tsintsiya ki ƙara share wajen, don na zo ne zan yi wa Sabit girki, ba zan iya ciyar da mijina abincin da aka dafa a wannan ƙazamin wurin ba. Akai to ba saurare da ji yadda za ta kaya da gaskiya wanda al'amarin kan fa na manya ne, saboda haka mu ƴan ƙanana ƙanana dole ne mu kowa baya mu je mu zauna mu yi kallo, tunda mun kasance ƙanana ƙanana ba yadda muka iya. Ta lallai kan. To ke Zaliha, haka ake yi, kin san baki iya girki ba? Eh, za ki zo ki aure? To gashi nan za ki je ki koya a wurin kishiyarki. Dage,